Tim ɗin da kake bi a Turai za a je gidansu za a yi musu, za a ci su a gaban magabatansu kuma a yi dariya, a yi komai da komai a tashi.
Za a Ƙwarai da gaske. Kuma kai ma kana fatan ka je wani wuri ka yi nasara.
Yauwa. Yauwa. Ko da shike wani lokaci za ka ga a nan mu muna nan a nan gurin, a Turan babu wanda ya mari kowa, amma a nan gurin wani ya mari wani. Saboda kawai tim ɗin da yake Turai yake goya ma baya a Turai ta yi rashin nasara a gaban magabata.
Gaskiya ne. To abin dai shi ne, a matsalar da ke faruwa ni ina ganin ba a fahimci ƙwallon sosai ba. Tunda ai ƙwallo wasa ne. So duk abin da yake wasa bai kamata ya zama a mutu ko a rai ba. To mu mun ɗauka kamar haka ne, kamar a mutu ko a rai. In dai ka zo sai na samu nasara. In kuwa ban samu ba sai dai a yi faɗa. Kaga ya tashi daga wasa
Kuma ka san wani lokaci ba ma wai magoya bayan ba. Daga yanayin yadda alƙalin wasa ke gudanar da aikinsa a cikin fili yakan tunzura magoya baya su ga cewa su an musu rashin adalci. Maimakon kuma a ce sun bar abin sun koma sun je sun yi ƙorafi a League Management Board. Sai ka ce su zauna su a tsakiyar fili suke so su yi hukunci. Shi wannan alƙali da ya musu wannan abin za su iya bin shi su zane shi, ba sai sun tsaya sun an ɗauki lokaci ana kai shi wani tribunal ko wani abu.
To ka tuna min.